Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina. Inda kuka ji cewa a cikin wannan series mai dogon zango na Labarina an tabbatar muku da cewa Kilishi ta ziyarci Baba Ɗan Audu. To ba komai ne ya sa ta ziyarci Baba Ɗan Audun ba illa shishshigin da ta ga yana yi a game da auren Sumayya da Abba Galadima. Hakan ne ma ya sa ta yi tattaki har izuwa wajensa. To abin da ya kawo ta ba komai ba ne ba illa so take ta bashi kuɗaɗe domin ta ga ya aikata mata wani babban aiki. Sai dai ta yi jinkirin gaya masa wannan aikin da zai aikata mata. Amma ta fito ta bayyana masa cewa tana so ya kashe ɗan Abba Galadima wanda aka haifa domin tana ganin cewa zai gaje masarautar garin Gabas, wanda ita a zuciyarta so take ɗanta ya gaje. Nan dai take bayyana mai cewa za ta ba shi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 20. Ba don komai ba, kawai somin taɓi ne da za ta ba shi a daren ranar nan in dai har ya tabbatar da zai yi wannan aiki. To mai sauraro, kun san baban Ɗan Audu da kuɗi. Nan dai ya zuru-zuru yana ta nanata wannan maganar da ta ce mai naira miliyan 20. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Inda Baba Ɗan Audun bayan nanata wannan miliyan 20 da ya yi har sau uku, kana ya gimtsa bakinsa ya yi shiru. Nan dai a zuciyarsa sai saƙe-saƙe yake, ya ce lallai shi yau a duniya ya ga wadda ta fi sa imani. Wato ya je ya kashe wancan yaron da aka yi ta jira ana so a samu. To in dai har ya kashe wannan yaro, to shi ba shi kenan ya daina samun 'yan sulallan nan da yake samu. Sabida in dai har haka aka kashe wannan yaro, to aure ya rabu tsakanin Sumayya da Abba Galadima, tunda dai har a yanzu an riga an mata aure da Baraizo. Kuma hakan ya jawo baya ne tun bayar sakin da ya yi mata na saki ɗaya na laifin nan da ta aikata na sanadiyyar kisan Shamsiyya da sharrin nan da aka mata. To haka dai Baba Ɗan Audu ya ta saƙe-saƙe a zuciyarsa, sai can ya ce ya yadda zai yi wannan aiki. Nan Kilishi ta jinjina baki ta jinjina kai. Ta ce ya ƙoƙarta ya yi wannan aiki yadda ya kamata kar a samu kuskure. Saboda in dai har aka samu kuskure kai ya ce Kilishi ce ko kuma ya ambaci sunan ɗaya daga cikin mutanen da za a haɗa a yi wannan aiki tare. To Baba Ɗan Audu ya yi niyyar in dai har ya karɓi wannan aiki ya amsa kuɗaɗensa, kana ya je ya samu baban Sumayya ya zanta masa dukkan abin da Kilishi ta faɗa. To kun ga ya ci biyu, tunda har ya karɓe kuɗin na naira miliyan 20 kuma ya gaya wa baban Sumayya. Wanda hakan ne zai ja in dai har Kilishi ta kira shi game da kisan wannan yaro zai dinga gaya mata yanda aka yi kuma yana nuna mata cewa tabbas zai kashe wannan yaro. Nan dai shi ma baban Sumayya ya jinjina kai saboda ya yi mamaki Kilishi ya kamata a ce ta ƙyale wannan mata. Sai dai Kilishi ta bayyana cewa ita fa ba fa wai Sumayya ne ba ta so. Kawai ɗan da aka haifa ne saboda ba ta so ta ji an ce wani zai gaji sarauta saboda so take ɗanta ya gaji masarautar garin Gabas. Sai dai Kilishin ba ta yi tunani mai kyau ba saboda ɗanta ba zai taɓa zama sarkin garin Gabas ba. Dole sai ɗan Baran ya zama sarkin garin Gabas ya sauka tukunna ɗanta zai hau. To kun san Kilishi da irin wani tunani kala-kala. Shi dai Baba Ɗan Audu ya ji alat ɗin kuɗi ya amshe su haka ya ƙara wuta ya ƙara gaba. To a safiyar washe garin ranar ne bayan ya tashi yana ta miƙa yana ta gode wa Allah. Ya ce shi dai ya shiryu sai dai istighfari da yake. Amma Allah ya turo ta mata ta mai kyautar naira miliyan 20. Haka dai matar tashi sai ta jinjinawa tana ta tsalle game da wannan kyauta da ta an yi masa. To nan fa yaro ya daka tsalle wato agolansa ya ce shi ma ba a bar shi a baya ba. Abbansa ya samu kuɗi ai shi ma ya samu. Nan dai ya ce to ya kamata a je gidan su Batula a tambaya masa wannan ya domin a bashi. Sabida baba yanzu ai ka zama biloniya naira miliyan 20 haka. Baba ni ma ya kamata a ce ka sunna mun sabida ni na rako wannan mata har izuwa wannan gida. Nan dai Baba Ɗan Audu ya zaro idanu yana cewa mahaukaci, baka san me za a yi da wannan kuɗi ba ko kuma baka san sanadiyyar da suka bani wannan kuɗi ba. Amma ba zan gaya maka ba saboda kai yaro ne za ka fahimta nan gaba.
Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu da sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora, kuma ka rubuta mana a comment section, shin Kilishi ba za ta gyara halinta ba ko kuma ya ne? Baba Ɗan Audu zai iya wannan kisan ko kuma ba zai iya ba?